Yawwa, to jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Daidai Ruwa Daidai Tsaki, wanda yake zuwa daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, tare da abokan shirin nawa.
Jamilu MY Gama.
Ɗanladi Salam Gwaku. Suleiman Musa Abdullahi Rogo.
Sai ni Umar Mai Jigiriya Sallau kuwa naka, wanda zan jagoranci shirin a halin yanzu. Daidai ruwa.
Daidai tsaki.
To kaji fa yadda abin yake.
Yadda abin yake.
Eh, na san za a ce yau sabon salo, eh wallahi.
Sabon tsari.
Sabon salo kiran sallah da usur.
Haka.
Yabba, to madalla. Wato abin da yake akwai mutane fa iri iri ne.
Haka.
Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Yawwa, amma na ga ɗan Ladi yau wata irin shiga yayi.
Shiga da yayi.
Ko ba haka ba?
Eh.
Shi yasa na ce yau ya kamata mu hau kai tsaye a ringa kallon mu a iya ganin mu. Eh, Saboda haka mai sha'awar ganin mu zai iya bin mu a wato Facebook na menene ake ga shafin sada
To ai kana ji. Dandalin sada zumunta na Facebook ba?
Yawa, Arewa Radio mita 93.1.
Zangon Fadama.
Yawa, a bi mu a Facebook za a gan mu kai tsaye.
Za kuma a hango hular da take
Muna gabatar da wannan shirin, kuma abin sha'awa, idan ma an gama wannan al'amari na wannan shiri yanzu yanzu, to daga baya mutum zai iya budawa ya kalla.
Ya kalla.
Ya tunda yana nan a dankare.
Wannan haka yake.
A dankare a Facebook din mu. Eh, a shafin dai zaka buɗa ka gani.
Gaskiya ne.
Eh, kuma in ka bi mu nan Jagora TV ma ai za ka ga wannan.
Za ka gani a Jagora Wannan haka YouTube ba.
Ko ba ka ba? Eh, a YouTube kenan ba. To madalla.
Wannan haka yake.
Na ga ɗan Ladi yana ta yayi wata irin shiga ne.
Yayi wata irin shiga.
Shi ne abin ya ban tsoro.
To wannan shiga.
Wata hula ya saka, eh. Au, ka saba yi?
A ƙwarai kuwa.
To wata hula na ga ka saka.
Wato ni abin da zan faɗa a daidai wannan gabai. Da na shigo, ina shigowa na gama ɗan da a tsaye a can gurin da ake fakin. Sai ce mini wai ya ga yau na saka wannan abun a hanci na bayan tun sanyin bai sanyi ba. Kana ji? Da ya fara min magana wannan abun hanci da ake sakawa domin kare ƙura
Kuma wallahi sai kai kamar mai laifi.
Ai shi
A haka?
To ka gani.
Kana ji? Kai kuma kana zuwa. Ni ban yi wani ban ba wata magana da na faɗa akan shi. Da ya faɗa min wannan sai na ce mai to ai ka san yanayin sanyi kuma ina tafiya mai tsayi.
Eh, ba shakka.
Kai kuma kana zuwa sai ka ce Eh, shi Sallau ba yana zuwa da ya ga ɗan Ladi shi kuma sai ya ce masa wai
Ina zuwa.
Ya shiga
ya ga ya shiga ƙauraye. Kaga ya rama mun kenan.
Eh, haka ne.
Ni kuma da na waiwayo da na zo na ƙara ganin Sallau ɗin sai na ce to ni kuma yau ya na ganka da zureren tarbi.
Ai wannan tarbi Wannan tarbi da kake ganin sa, ko ba haka ba?
Duka. Tarbi da na gansa.
Wannan carbi da kake ganin sa, wannan carbin, ko ba haka ba?
Haka.
Wato jiya.
Jiya.
Shekaran jiya kai. Eh, muna tafiya da Suleiman a mota. Muka yi fakin a wani guri.
Ba dai kwana wani ba.
Ashe Awon titi ne ai ni na san titi na gwamnati ne. To amma daga yin fakin a wani guri sai aka samu wani mara tsoron Allah a nan Civic Center Road. Daidai nan kan daidai mararraban nan ta bigan nan wajen yawa wajen diga kamar kana gurin. Daidai wurin inda nan aka shiga wane ne? Road ɗin nan wani suna ne mai sunan Ajasa Road.
A Jasa.
A Jasa?
Eh, to daidai kan kwanan nan akwai wani ɗan traveling agency a nan, muka ajiye mota a daidai gurin.
Yawwa.
Ashe ɗan gurin ko ba su ji daɗin ajiya ba ne, ko kuma wani ne ya mai da gurin gurinsa na gado.
Ta.
Aho, oho. Shine aka samu ɗan mukulli ko kuma wani ƙarfe.
Ta.
Aka kankara, aka kankara dan bakan mugunta.
Eh.
Ya ce iyakaci ne a kankara ba a ɗauke motar ba.
Yawwa.
Ko wala dan mutum ya ɗauke motar nan kila ma ya mutu.
Saboda kwana za a yi a kan.
Ko wanda ya ɗauka mutuwa zai.
Ta.
To shine na ɗauki carbi na ja Allah ya isa cikin carbi.
Ta.
Na tsinuwa kuma cikin carbi, duk wanda wani iya wannan aika aika. Kaga in ba zuwa ya nemi gafara ta ba, ni ne ba zan yafe ba, ko ba haka ba?
Haka.
Yau to shine ai haƙƙi na ne in yafewa, kuma haƙƙi na ne in yafe.
Ka ce ka yafe ba.
Kuma haka duk wanda ya zalunce ni, kai malam, ana zalunci kai. Wallahi ana zalunci.
Ta.
Abin da ya samu ce maka ana zalunci.
Haka.
Wato zagayowa ne na biyo ta wannan titi. Muna baro wannan Civic Center ɗin.
Ta.
Ilai sai muka tadda wani sabon zalunci da ake yi.
A gaba.
Wannan mutanen masu kaya ruwan ɗorawa.
To.
Yan karota.
Yan karota.
Yan karkatota.
Eh.
Eh, yan karota.
To.
Ikon Allah.
A to Allah Iya, ayo kuma Allah dai rufa mana asiri.
Gaba da dutsen nan. Allah sa dai ba kama ka suka.
Ayo kuma Allah na tuba na nawa? An ce Wai an ce da kuturu Allah ya la'ance ka, ya ce na nawa?
An gama. Nawa?
Ai kawai dai astagfirullah, wai dan Fulani ya taka dan sanda.
Amma dai baka je ofis ba, anan aka sasanta.
A'a, ba a sasanta ba.
Ai
Ai da san ka san ni ai ba zan ba da cin hanci ba.
Suka kai ka.
Da dai na ba da wani abu na san za a bar Amma ka san cewa dan Ladi ba zai taɓa yiwa in ba da wani abu ba.
Za a baka anan.
A'a, na san
Haka.
Wallahi ba ya isa ba, sai dai a kai ni birnin kif.
Ai sai dai a sa ka a kwalba ni na san.
Mun je can, amma da aka je can din ni ban biya ko kobo ba.
To.
Eh, shi wannan wanda manajan karɓa karɓan kuɗin shine ya wani ana wani mutumin kirki. Ya gani ya ce a ɗin me aka kama wannan?
To.
Kai da kuka gudunmawa, na ce ai kuma laifin ma abin da zai bada haushi ma mutum a ce ba zai riƙe wayarsa a hannunsa ba.
To ka gani.
Ni ba wayan nan nake yi ba, na riƙe wayan nan a hannuna.
Ta.
Kawai sai aka ce wai an kama ni ina waya.
Kana waya.
Eh.
Kuma sai a tuƙi.
Aka ce da ni tara wajen dubu Eh.
Maganar tuƙi ba. Ina tsaye ne. Au, a tsaye kuke?
A tsaye muke, aka ce tara 15,000.
To yanzu mutane nawa ne ma suke tafa suna yin kaga na keke yi waya. Na babur yayi.
A'a, yo kuma dan Ladi.
Mota kuma yayi.
Dan Ladi, Allah na tuba. Mu ma ai tara aka kama mu da wayansu, amma ba a kai wayansu ba, mu kaɗai aka kai.
Saboda
Ko aka daina.
Saboda mu ne ba mu ba da
ba za ka ba da komai ba.
Akwai wani OC ike wanda yake kula da gurin, wani dan kulullubi iya nan ya an ta an yi hani'a.
Ya ne amma.
Eh, yana nan, wai wane ne ya haɗa tauraron sa guda biyu aka faɗa. Wannan tauraron dai ban san yadda aka yi ji har haka ba.
Same
Ya kamata a ce an fara duba mutum ya cancanci ma a bashi matsayi kafin a bashi.
Yau.
To tauraro biyu ne aka faɗa sa. Sannan wane ne na ga dai a ƙarshen sunansa an sa Jango Zango.
Zango.
JS Zango.
JS Zango.
Aka faɗa a ƙirjinsa na gani an rubuta. Wai har da na mai magana ma na ce da shi, ya ka saki wasu mu kuma ka kama mu? Ka san me ya ce da ni?
Me ce?
Wai akwai kotun addinin Kirista, akwai kotun addinin Musulunci, duk wacce na sha'awa in je. To ni kuma sanin da ni ya za a ce ba ni ban taɓa jin kotun addinin Kirista a garin nan ba.
Babu.
A lalle kuwa.
Babu.
Ko ba haka ba?
Babu.
Gaskiya.
To shikenan, ne aka je aka yi wacce za a yi dai, kuma da aka ce 15,000 ne dai a taƙaice dai ban ba da koko. Shi wannan mai abin shi ya cire aljihunsa.
Ya biya.
Ya biya.
To. Mutumin kirki ne.
Kuma ba 15 ɗin ya biya ba, dan mun je mun gaishe da MD wani mai shan ƙanshi.
Sai da aka yi rage.
Da ƙyar ma ya saurare mu ya mana magana.
Shi MD.
Iya zo zai fita ba. Menene, wane ne, daga ina wa? Na ce a iko sai Allah, ka ga iko Allah.
Ka san
Ka ce ba irin wanda ya halicce mu ba shi ya halicce shi ba.
To Dan ma bai ce a maka magana a madadinsa ba.
Shi ne muka fito. Eh, ayo kuma Allah na tuba zai iya faɗa haka ma dan wani ma sai da ya kore mu.
Dan ma bai ce a maka Eh,
Amma wani ma na ji dai sun kira shi da suna Kodas Kodas. Oho, kuma dai wane ne.
To.
Haka dai muka rangada muka fito, na dawo wurin. Ina dawowa sai na ga ilai ku an kuma kama wani na arayan sau yayi overload. Maimakon ai hanyar karo ofishin Karota da shi, sai aka wata hanya da shi.
Sai aka To.
Na tsaya na tuhume shi, me yasa kuka yi nan kuma ga kuɗi an ciro za a baka?
Yawwa.
An ciro kuɗin kenan za a bashi, sai gani.
To.
Kai baka.
Za ka hana ruwa gudu.
Eh, ai ko na hana ruwan nan gudu. Dan ta ne wallahi ya juya ya kai shi. Ya mai da shi dan yanzu ma mun je har gurin yan din naku, mun je mun ga irin tsiyar da ake shuka Allah ya rufa mana asiri.
A can. Amin.
Ko ba haka ba?
Amin.
Eh, amma wallahi ni abin da yake ban haushi, ba a ce ba sa aiki ba, suna yi. Suna ƙoƙari kuma suna daidaita al'amura. Amma wa'yansu ba sa aiki. Wa'yansu karɓa karɓa suke yi.
Tabbas.
Yawwa, wa'yansu zalunci suke wallahi a hanya. Yawwa. Yamma a ce an kama mu, to da aka kama mu na ji ma ban yi laifin ba an kama mu. Ai daɗi zan je in aka haɗa mu da sauran waɗanda aka kama da aka kama mu.
Idan ba a ba da a yi muku bai ɗaya.
To da aka tashi sai aka ware su su wa'yancan. Kuma da nan mai tambaya na ce me yasa ka sallama wa'yansu, me yasa ka fanni? Sai ya ce wai ai abin da yasa su yasa eh ruwansa ne. Wai ga ya nuna min wata takarda. Wai wannan takardar wai sun yi mistake a rubutun ta shine laifin su. Kaga wannan ra'incin ƙasa ne ma. Amma rubutun rasit kai kuma ka je ka gyara ka rubuta abin da kake so. Amma duk da haka aka ƙyale shi, wai ruwana ne in ƙyale shi, ruwana ne in kai shi.
To.
Eh, ruwanka ne ka ƙyale shi, Amma kuma ba ruwanka ba ne mu ma ka hana mu magana.
Doka ta ba shi dama. A faɗa.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma mun gani sai mun faɗa. Kuma za mu ci gaba da bibiya, muna gani muna faɗa.
Haka.
Yawwa. Duk abin in ma dan mun faɗi wani abin da kai ne ka sa ka kama mu, yanzu ma mun ƙara faɗa, ka bi mu ka kama.
To.
To wannan kenan. Dan Ladi, akwai labari ne?
Sallau.
Eh, ina jin ka.
Ka san kwanan baya mun yi zancen nan na magana sanyi.
Eh. Haka.
Na ce ai sallama ya fara yi.
Sallama ya fara.
To yanzu dai ka ga shigar da ne, ka ga shigar da yan wa gama yi.
Na gani.
To yanzu nan gaba za ka ga masu naɗi kala kala.
Eh, haka ne.
Mutum ba mai unguwa ba,
Ba sarki ba, ba wani rawani aka masa ba, amma sai ya gansa da
Sanyi ya sa ya yi wa kansa.
Eh, a dama ai abin ka san haka abin yake.
Shi ne ba. Eh.
To ban Ladi, akwai labari da za a bamu ne mu dan nishaɗanta?
Akwai labari.
Saboda mun dan canza mu dan yi mana ayi ta bakin Ta bakin ta takwara sunan wannan tashar ta nan gidan.
Dan saisaita. Dan ruwan sanyi. To.
Kul.
Kul.
Gara mu yi kul.
Gara mu kul.
Eh, gara mu yi kul.
Eh. To bari in ba da labarin wani ba'auzini.
Ai ni ba abin da nake so, wato wani abu ne ya faɗo raina.
Eh, to na me?
Ina sha'awar in ga in karota sun kama Tsanyawa, ba zai kyau a hannunsa ba.
To ai ba shi da haɗin da za su kama shi ai. Ta yaya za su kama shi?
A'a, yo kuma za su iya mana, aka kama mai keke aka mai taron 30,000.
Tsanyawa mai bin doka ne.
Kaga tun da aka kama mai keke aka mai taron 30,000, za a iya kama wanda yake tafiya a kafa.
Gaskiya.
To ai abin da yasa ba za su kama.
In ka kama ni da keke ku kama tare 10,000 ma an kai min, ni ba zan biya ba, ƙwarar ma keken.
Ba da keke a yi ma tuku.
Sannan kamar Kamar Ɗanyawa, in dai ba taron dangi ne da su ba, ba wanda zai kama shi.
Ya fi 10,000.
Ba zai je ba.
Gaskiya ne.
Kai ko yanda.
A yo kuma din Dan Ladi kan muka Dan Ladi
Wancan
Na?
kan muka gaya min magana. Tsanyawa ta an daɓe ne.
Shi an kama shi ya je.
Ni nan da ka ganni nan dan ni ba ka ganni ai ban da kiba.
Na ganka.
Amma saboda na dogara da halal ɗina ne, ba na cin wanda ba na cin ramama.
Ba ka cin kama.
Kuma kashi ɗaya gare ka.
To.
Kashi ɗaya gare ka.
To shikenan dai.
To shi kenan, bari in ba ku labarin ba.
Ba mu sha, eh, ba uzuni.
Ba auzini buzu ba.
Eh, mu je.
Eh. To mafarki ya
Ka ga jikokin sa mai wani wanke dabino. Ka san a cikin kitabun Dumuji an gano asalin farkon buzu da aka fara gani.
To.
Sunan shi Samulmulu wanke dabino.
Shi na farko.
Eh, na farko ba mu je.
Ka
Babar bare kuma kakas mace ce ai. Bare bare ba.
Na'am.
Sunan ta Falmata Gulle. Eh, shi kuma su kuma Fulani halda cabal.
Eh.
Eh, su kuma Hausawa barbushi.
To.
Mu je.
To sai yayi mafarki.
To fa.
Yana kan raƙuminsa.
To fa.
Sai ice bari wannan mafarki da i bai san ma'anarsa ba. Bari ya je gun malam yi tambaya dan a sanar da A yi ma fassara.
A masa fassara. To.
Da ije ya tambayi malam, sai malam ice ai wato da kai mafarki ka hau kan raƙumi. Ice ai kana cikin aljanna kenan.
To.
Sai i dariya ya ce yauwa, ice ai ya san arina.
Mafarkin na alheri ne.
Domin mafarkin nan kullum addu'o'i ke, yana yin sallah, yana yin zikiri tsakar dare.
To.
Ita na fulfuli yi waye waye, ice ai ya san arina. Eh, to ya ji daɗi, sai bai daddala ba, sai kuma cewa malam, bayan haka sai na ji ni ga tozon nan na raƙumin nan na riƙe shi.
To ba ka ji ba?
Eh, sai ice a ice to kuma kaga wannan, ice ka fita daga aljanna ka shiga wuta.
Shi ƙari yake so amma abin da aka faɗa.
Ƙari yake.
Ƙari yake so.
To.
Eh, sai ice to kuma daga ƙarshe kuma sai na ji na sararo ƙasa. Ya ce to ka sararo ƙasa ɗin nan baka aljanna baka wuta.
To fa. A'a.
Ya ce a ice to aka raba kalla ai gara wannan ɗin da ɗan dama dama.
To.
Kaga dai
Sai ya ƙara faɗa wani abu kuma da za a ƙara canza masa fatawa.
Daga nan bakinka alaikum.
Shikenan.
Bai ƙara magana ba.
Sai ya shiru.
Eh, shiru.
To fa.
To.
To Allah ya rufa asiri.
To ai kaza garin tone tonenta.
Take tono.
Za ka koyi
Tono kada za ta yanka kanta.
To tun da ka ɗauko labarin buzu, bari mu gaya maka, ka san an rufe boda.
An rufe boda.
Tuni.
To in za a shigo kuma sai an tantancewa ma zai shigo.
Haka yake.
To shi kenan.
Sai ka haɗu da matambaya kala kala.
Eh, ila ya Allah.
Babu.
Buzu ya ɗauko hanyar shigowa.
Na'am.
Ya biyo layin 'yan Najeriya daga Chad aka dawo. Ya je ya kai dabino ya sayar har da raƙuman da suka ɗau dabino.
Na'am.
Da ya zo hanya sai migration. Ka san sa da tambayar kwakwa.
Tabbas.
Akwai wani immigration iya nan, Garus sunansa.
Eh.
Kai ai kai addu'a ka haɗu da kowa ka haɗu da Garus.
Saboda matsanta.
Ai wallahi in dai bako ne kai kallo ɗaya ne maka ya tono ka. In gaya maka. Wata rana, bari in ajiye wancan labarin in baku wani. Wata rana Garis Garis ya je shikenan, Aka ce wani ya zo ya shiga irin ta Hausa, ya komai da komai.
To shi kenan.
Aka ya ce shi ɗan Najeriya ne. Aka ya ce ɗan Najeriya ne shi. Shikenan. Sai aka ce to shikenan. Mun ji ɗan Najeriya ne, je ka. Yana cikin tafiya sai ya ce ku dafe shi. Ana dafe shi, aka ce a to ya ce ai ba ɗan Najeriya ba ne. Ya ce ya aka gano ba ɗan Najeriya ba ne? Sai ya ce abin da ya sa ya gano, wai kafafunsa in yana tafiya sai yana ɗaga su sosai. Sai aka ce ba a gane yana ɗaga. Ya ce ai Najeriya tsandauri ce, su kuma can Sahara ce, saboda haka ana yi yana ɗaga kafa, saboda haka tun da yake ɗaga kafa daga Sahara ya fito.
Daga Sahara.
Da aka bincika sai aka gano ashe mutumin wani gari ne, ko Konni ko ina a Nijar.
Oh, Konni.
Konni.
Ka ce dai da gaske aikin nashi.
Eh, to buzun da ya zo ya shigo Najeriya daga Chadi, sai ya biyo sauran 'yan Najeriya, ka san da yake ta gaban Maiduguri ai za a shigo ko? Kenan sai aka zo shigowa, ana shigowa aka bi layi, ana tambaya, kai wannan wani yare ne? Sai ya ce kare kare ne. Ya ce to a kare kare, ya ce shiga.
Ɗan Najeriya.
Ce kai ma kuma wannan yare ne? Ya ce ai margi ne ni.
Eh, margi ne.
Eh, margi ne ni. Ya ce to shiga. Ce kai kuma ba? Ya ce a kana gane na da zane a fuska, a Kanuri ne.
Bai rabe.
Kanuri ya shiga. Shikenan, eh, sai wani ya zo Inyamuri ce ana magana, aka ce kai kuma daga ina? Ce ana hana kuna kwana wana bayan bauchi ne duk haɓa. Ce a ce wannan Inyamuri ne.
Eh, Inyamuri ne wannan.
Wani ya shigo. Shi buzu yana da tunanin ya zai yi, wannan yare ne faɗa wanda ba za a tona mai asiri ba.
Zai kuɓuta.
Wani ya shigo, aka ce wannan yare ne kai? Ce Bahaushe. Ya ce a sai suka ji daɗi.
Masu garin.
Iya, Bahaushe ya ce ai ba Kano ne. Aha, ba Kano ta, ai Kanawa ai kasuwa ne, mutanen mu ne. Sai ya ce shige. Ya shige. A shikenan, ana nan ana nan, sai mutumin ka
Buzu.
Ba a wani yare, yaren su Usaini ne, babur.
Babur.
Sai ya shiga, aka ce kai wani yare ne? Ya ce babur ne. To mutum biyu ne tsakaninsa da buzu.
To fa.
Ya ce babur ne. Ce babur ne? Ya ce eh. Ya ce a babur ai mutanen Najeriya ne, ai mutanen kirki ne, ai asali ma su ne da sarautar Borno. Ya ce to ku shige.
Wuce.
Suka shiga, ya shige. To sai aka zo kan mutum biyun nan na gaba, duk Yaraba ne. Aka ce ku je, ga ya zanen ku nan a fuska ya nuna.
Su ya ma nuna.
Eh, ɗaya mutumin Ekiti ne, ɗaya kuma Osun. Suka shige. Sai aka ce to kai wannan, kai kuma na ina ne? Ya ce "Ah, ni dan Najeriya ne mana." Ya aka ce to wanne yare ne kai a Najeriya? Sai ya ce mota.
Inda ya babur ya wuce.
To shi Tunda babur ya wuce, ai dole a bar mota ta To ka ji labarin wannan ne.
A bar mota ta wuce.
To Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Eh, Allah ya rufa.
A gurguje, bari in ba mu labarin ɗan Fulani.
Eh, to kuma amma Allah ya sa labarin naka ba zai kai minti To ba.
Eh, a gurguje. Kana ji?
Eh, ba su.
Ɗan Fulani ne ya tashi.
To.
Ya yi tafiya, tafiya ta kama shi. Ya tafi zuwa Sokoto.
To fa.
Da ya je garin Sokoto aka sauke shi. Aka ba shi gurin kwana. Ya je ya kwanta, irin dama ka san tafiya ce mai nisa. Ya ɗebo gajiya, ya gaji.
To fa.
Da ya kwanta bacci tare da irin aka haɗa shi shagon wasu ne irin matasa, aka ce ya je nan ya kwana.
Ya kwan.
Ya je ya kwanta. Aka bacci, ya bacci daɗi, irin gajiya ta yi gajiya, ka san mutum yana bacci ji yake kamar kai ya tashi. Asuba ta yi, suka tashi masu shagon nan suka je masallaci suka dawo. Shi ko iya nan a kwancen nan yana ta sharar bacci. Da ya bacci, ya bacci, ya bacci. Yana dawowa daga masallaci sai ɗaya daga cikin Sakkwatawan nan wanda suka kwana shago ɗaya sai ya zo sai ya gan shi a kwance, har yanzu wannan fa bai tashi ba. Yana zuwa sai ya ce a ba, sai aka ce a bashi gari ya waye, ai baƙo ne. Ce a a tashe shi ya sallah. Shikenan sai ya ce ni zan tashe shi. Yana zuwa sai ya fara buga shi, kai kai kai, tashi tashi, kwanan ka ya ƙare.
To kuma ai ba ni ne mutum.
A'a, to ai kwatanta maka
Kwatanta a jiki na, kwatanta maka da kwatanta da baki mana. Dan ba ya kwatanta da hannunka.
To shikenan. Ya zo iya ta dukan sai.
Idan ka gana dukan sa da mutsanin sa ya mutsa
To ai haka ku gane labari.
Eh, ina jin ka.
Yana ce mai ka tashi, kwanan ka ya ƙare. Yana jin haka ɗan Fulani sai fara salati, ya ce masa a rufa ma, wallahi ni baƙo ne. Baƙo ne. Shi ya ɗauka wani ajalinsa ne wa ajali ne ya zo.
Cewa ba kwana.
Eh, kwanan ka, ka tashi, kwanan ka ya ƙare.
Eh, a ka aika ga mutanen Sokoto, Zamfara. Kebbi, Sa'argun wasu a duk nan haka kwana suke cewa bacci, ba sa cewa bacci.
Kebbi.
To shi sai aka zo.
Aka taya aka ce kwana na.
To ai wani lokaci kai Bahaushe, su Hausa, amma ya nemo tafinta tsakanin.
Tabbas.
Dan kaga farce ma su kumba suke cewa.
Kumba.
Kumba. Eh.
Haka yake.
Haƙori kuma haura suke cewa.
Haura.
Haure. Eh, to Allah ya rufa asiri. To bari mu je ga masu sauraro kuma.
Su ma a ba su tasu dama, ko ba haka ba?
Haka.
Eh, mu ji mita 93.1 Arewa Rediyo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka dai.
Barkanku da aiki.
Yawwa.
Hajiya Sadiya ce daga Bacirawa.
To, sana Hajiya Sadiya, ya Bacira da mutanenta?
Wallahi alhamdulillah, ya sanyi?
To, masha Allah, lafiya kalau.
To ine muku Kuma gama ine ma fatan alkhairi kwana biyu.
Sanyi lokaci yayi, eh.
To Hajiya, lafiya kalau wallahi.
Madalla.
To madalla, ku tashi lafiya.
To madalla. Mutane dai masu fuska biyu, Allah ya rufe asiri. Yanzu kai an ruwa gama, ashe dama haba tace kwana biyu saboda tana ganin kana wuce ka je mil 9.
Ta Bacira.
A daina wuce ta unguwar.
Eh, ai ba ta Bacira nake.
A
Ta kwana Ungogo nake.
Eh, in ka dawo amma ta Bacira yake zuwa.
To ko shekaran jiya.
Eh, ya yi kuma Allah na tuba.
Allah ko shekaran jiya.
To Allah ya rufe asiri. Nan ne mita 93.1 Arewa Rediyo.
Salamu alaikum.
Amin.
Sallau kowa naka.
Barka dai.
Kana magana da Anas Abdulhamid ne Dakata.
Madalla.
Gaskiya ne, yanzu haka ina kallon ka kai tsaye akan wayata.
To masha Allah.
Biyu ce za ta ko ta uku ce ta shigo.
Eh?
Na ganka ka sha hula ka ce aka ɗaura auren ka.
Eh, to ai ka san godiya Allah ce yayi. Godiya Allah ce kin eh wallahi kuma kai din da hula akan ko babu?
Yawwa.
A za a gani, ana turo sako ta shafin, za a gani inda hula ko babu.
To madalla, yayi kyau.
To yi kenan.
Eh, yayi kyau.
Mutanen nan Mutanen nan gaskiya ba su ganka bane wai suka tare ka.
Mun gode. A'a, yo kuma Allah na tuba. Eh, baka ji aka ce ba inda ina zuwa inda rabon kunci ya sha mari. Allah ba da haƙuri ba ta maganin abu.
Haka yake.
Gaskiya ne gaskiya.
To madalla.
Gaskiya Allah ya shirya su to.
Amin.
Ya a gaban ka suka karɓa cin hanci, Allah ya kiyaye.
Eh, madalla.
Na gari ne sallau. Dan kasa na gari ne kai, muna ma fatan alkhairi.
Na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Abdulhamid ne da aka sa tashi lafiya.
Mun gode. Nan ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai tsaye kana magana da Salisu Talan Gabi Jogana.
To madalla.
Ya aiki, ya lamura?
Lafiya kalau, ya hada hada?
Alhamdulillah.
Madalla.
Gaskiya iri ya daɗi 100% wallahi.
Allah sarki.
Ai sallau kowa na.
To yayi daidai, godiya muke.
Yawa.
Madalla.
Salisu Talan Gabi Jogana.
Madalla.
Ka ɗike ma Talan Gabi ne ni nan.
To yayi.
Shi ba gayu bane.
Madalla.
Da tashi.
Sannu sannu.
Gayu.
Mun gode.
Kai da kake
To baya kashe ne da kace lokaci na ya ja.
Da kake kan.
To nan wannan Idris Nasiri Zango ya ce masha Allah, duk kuna gaishe ku. Duk na gaishe ku. Wannan kuma Yusuf Sani ya ce yana yi muku fatan alheri daga baban nan, baban Habib. Sai wannan ya ce Saifullahi mai ne da Abubakar ya ce lallai su Sallau an ci gaba. Ayya kuwa ba Khadija ka ba wa cin hanci ba? Eh, haka ne. Ya ba wa da ansa da kansa. Wannan Ahmad Nasiru Sani ya ce ina kallon ku. Eh, mu ma muna kallon ka. Kawai dai ba ga muna ba ka san ta inda muke kallon ka ba. Eh, wannan kuma Bashir na Mustapha ba matsala. Ya ce salam Malam Solo da kai da kabilarka, na turo muku da kayan Kirsimeti.
Bere bere kenan.
To fa. Wannan ya ce it is real, Abu Yasmin sunanta kenan, Abu Yasmin sunansa kenan. Ya ce assalamu alaikum, barkanku da zaman majalisa, ina yi muku fatan alheri, gaisuwa sannan ka cika dariya, ka cika dariya sosai, baka tsoron bakin ya yage ko? Ya ai kuma Allah na to bakin nawa mai quality ne, abinda Allah ya yi da kansa.
Yawwa.
Kuma an ji tsoron ya yage To madalla.
yage ba.
Ah, ikon Allah. Kaga sai yan kwangila an fara riko. Eh, wannan kuma Abba ya ce, Abba Musa ya ce sannan ina muku fatan alheri. To mun gode, madalla, Allah saka da alheri. To duka duka tunda yan kwangila sun fara leƙowa, za mu ce za mu tattara ina mu ina mu. Gaba ɗaya ranta ta kaf. Eh, mu zuge labulen wannan ɗaki na wannan zaure.
Haka.
Na wannan shiri na yanzu. Daidai ruwa daidai tsaki.
Wannan.
Ma haɗu kuma gobe idan Allah ya kama. A madadin jagoran tashoshin Wazobia Cool FM da mita 93.1 Arewa Rediyo, wato aboki, sai mamallakin tashoshin gaba da injiniya Aminu Ibrahim Musalli, sai kuma abokanan shirin nawa. Yawwa.
Jamilu MY Gama.
Suleiman Musa Abdullahi Rogo.
Na barku da Khadija Abdullahi Yahaya a mita 93.1 Arewa Rediyo.